Ke dakon wutar lantarki wato TCN shiyar Kano ta ƙaddamar da na'urar transformer mai ƙarfin megawatt 70 a tashar Ɗan Agundi a ƙoƙarin da take yi na daɗa inganta aikin tashar bayan ibtila'in gobara da ta samu. Da yammacin jiya Laraba ne General Manager na shiyar Kano Bashir Muhammad Gote ya jagoranci kunna na'urar transformer, inda ya ce tuni ta fara aiki domin daɗa wadatar da yankunan da suke samun wutar ta wannan tasha. A cewar Gote, a baya muna da na'urar transformer guda uku waɗanda suke da ƙarfin megawatt 144 kafin faruwar gobarar. To amma gobarar ta shafi na'urar transformer guda biyu, inda ɗaya ta lalace gaba ɗaya, ta biyun kuma ana kan gyaranta a halin yanzu. A zantawarsa da jaridar GTR Hausa jim kaɗan bayan kunna sabuwar na'urar transformer, General Manajan ya ƙara da cewa dama akwai na'ura sabuwa da aka gama aikinta amma ba a kunna ta ba, wanda kuma ganin faruwar wannan gobara ne yasa gwamnatin tarayya gaba da umarnin kunna tan mafari kenan da aka kunna ta a jiya da misalin ƙarfe 4 da minti 51 na yammaci. Ga dai ci gaban ƙarin hasken Gote a salon nan na waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Mun gode Allah, tasha ce wacce take da ƙarfin capacity 180 mega. Mega kuma ana cewa kamar miliyan kenan volt. To wannan a yau mun samu ƙarin 100 megawatt, shine abin da muka zo muka gudanar. To amma abin takaici shine kwana biyun da suka wuce mun samu matsalar gobara wacce guda biyu muna ce da su 2 by 60 MVA ne masu ƙarfin 120 suka samu gobara. To alhamdulillahi, ba don Allah ya sa mun tanadi wata kamar wannan wacce muka gudanar yau ba muka buɗe ta, da abin zai zama mana abin takaici a nan Kano.
Ya zuwa yanzu da tashar lantarkin ta Ɗan Agundi tana da na'urar transformer guda biyu masu aiki yanzu haka, waɗanda a jimlace suke da ƙarfin megawatt 118, a inda ake gyaran raguwar ɗayar mai megawatt 48.
To dama ita wannan an yi shi ne kamar safaya, idan wannan babu wannan akwai. Dama abin da ya sa muka yi ta kenan. To kuma sai kuma Allah ya kawo wannan matsala, amma dai da haka an samu ci gaba. Ci gaban kaga da ba wancan ɗin nan ɗin babu. To su kuma waɗancan ɗin biyu daga ciki da suka ƙone, ɗaya ce ta mutu gaba ɗaya. Ita ɗayan insha Allah mun ga bata mutu ba, ta dai ɗan samu tawaya. To muna nan muna shirye-shiryen yadda ita za mu dawo da ita. Saboda haka ci gaba dai an samu cewa an ƙara ƙarfin lantarki a wannan tasha ta wuta ta Ɗan Agundi. Wannan ci gaba ne sosai, kuma zai zama cewa kamar duk wutar da aka iya tunkuɗowa a nan za a iya ba da ita insha Allah.
Tashar lantarkin ta Ɗan Agundi dai ita ke tunkuɗawa kamfanin KEDCO wuta domin sarba ta ga ɓangarori da dama irin su asibitin Malam Aminu Kano, barikin sojin Bakabo, shalkwatar sojin sama da ke Kano, sakatariyar gwamnatin tarayya, asibitin ƙashi na Dala da ma unguwannin Na'ibawa, Hotoro, Sani Mai Nage, Kabuga, unguwannin da ke kan titin Malam Aminu Kano, Jakara da ma unguwar Bacirawa. Sauran su ne unguwannin Noman's Land, Fanisau, unguwar da ke kan titin Ahmadu Bello, Lamido Crescent, unguwannin da ke kan titin Murtala Muhammad, titin Ibrahim Taiwo, titin Audu Bako, Bank Road da kuma titin Race Course. Ragowar su ne unguwannin Badawa, Hausawa, Karkasara, Sheka, Sallari, titin Dr. Bala, titin Gidan Zu, Ƙofar Na'isa, Ƙofar Nasarawa da ma ƙwaryar Badala. Haka kuma babban ofishin hukumar da ke dakon wutar lantarkin wato TCN shiyar Kano shine yake kula da jihohin Kano, Jigawa, Katsina da wani yanki na Bauchi da ma wutar da Najeriya take bawa jamhuriyar Nijar. A ranar Lahadin da ta gabata ne hukumar da ke dakon wutar lantarkin wato TCN shiyar Kano ta tabbatar da tashin gobara a tashar lantarkin da ke unguwar Ɗan Agundi a sakamakon wani tartsatsin wuta da ya tashi daga jikin injin dakon man da ake amfani da shi a tashar. Rahoton kenan Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.